الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala cikin ni'imarsa da ƙaddarawarsa ya sake haɗa mu a wannan masallaci na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma a nan unguwar Pompomari Bypass da ke nan Maiduguri, babban birnin jihar Borno, a nan tarayyar Najeriya, don ci gaba da karatunmu na Al-Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan, wallafar Muhammad Fuad Abdul Baqi alaihi rahmatullah. Muna cikin Kitabut Tahara, haka ne ko? Kitabut Taharati, babul itari fil istinthari wal istijmari, babi da ke bayani mutum yayi mara cikin shaƙar ruwa, a abinan fece ruwa bayan ya shaƙa, da kuma yin tsarki da duwatsu. Ana so ya yi mara lokacin da in ya shaƙa ruwa ya fece, ya sake shaƙa, ya yi shi in ma sau ɗaya ko sau uku ko sau biyar, ya yi shi da mara haka. Idan za ka yi istijimari, za ka kama ruwa, ma'ana za ka tsarkaku da dutse maimakon ruwa, shi ma ka yi shi in ma uku, in ma biyar, ya kasance ƙarshen dutsen da za ka fidda shi daga inda kake tsarki ɗin ya zama babu komai a jiki. Wannan shine babin da za mu tashi a yau ko? Amma saboda yanayi, yau karatunmu za mu yi magana akan abin da ya shafi goman farko na wannan wata da muka shiga, watan Zulhijja. Yau 3 ko? Yau na? Yau 2 ga watan Zulhijja, shekara 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan Mai 2026 miladiya. To yau za mu yi magana akan abin da ya shafi falala na wannan wata na Zulhijja, ma'ana goman farko, da kuma abin da ya shafi ibadu da za a gabatar da sauransu. Subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani ya ce: "Wal fajri wa layalin ashir." Malamai suka ce alfajir da Allah ya rantse da ita, ya ce "Wal fajri", na rantse da alfijir, ana nufin alfijir na farko na yinin farko na wannan wata na Zulhijja. Wasu malamai suka ce a'a, alfijir ne na ranar 10 ga wata, ranar layya. Ala ayyati halin, duka biyu dai suna cikin goman farko na Zulhijja. Allah subhanahu wata'ala yana rantsewa da abin da yake so, kuma duk abin da Allah ya rantse da shi yana nuna fifiko da daraja da wani miza na wannan abun. Subhanahu wata'ala ce: "Wa layalin ashir", na rantse da darare 10. A cikin Larabci akan ce allayali, darare, ana nufin har da yini. Akan ce al'ayyamu, kwanaki, ana nufin har da dararen. A nan walayalin ashir, malaman tafsiri jumhuri, ciki har da Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma, suka ce Allah ya rantse ne da goman farko na wannan wata na Zulhijja. Shi wannan wata na Zulhijja yana daga cikin watanni masu alfarma guda huɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana cikin hadisi, kamar yadda ya zo cikin hadisi ingantacce. Kuma yana daga cikin watanni huɗu da Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani a kai, ya ce: "Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum." Watanni na shekara 12 ne yadda Allah ya kaddara, yadda Allah ya zana zamani.
Watanni 12 su ne shekara. Cikin 12n nan, guda huɗu su ne suke da alfarma, wanda alfarmarsu ta fi na sauran watanni. Su ne Rajab, Rajabu Mudar alladhi baina Jumada wa Sha'aban. Rajab wanda kabilar Mudar a jahiliya suke darajantawa, wanda yake tsakanin Jumada da kuma watan Sha'aban. Sannan kuma akwai Zulqa'ada, watan da ya shuɗe kenan. Akwai Zulhijja, watan da muke ciki yanzu kenan. Sannan kuma akwai Al-Muharram, watan da za mu shige a gaba, shine wata na ɗaya cikin kalenda na Musulunci. To, walayalin ashir, Allah ya rantse da darare ko kuma yini 10, yana nufin goman farko na wannan wata da muke ciki. ‘Yan uwa musulmi, sanin kowa ne shekara kwana 360 ne. Cikin kwanaki 360 na wata na shekara ɗin nan duka, in ka cire 350, 10 wanda ya rage shine goman farko na wannan wata da muke ciki, watan Zulhijja. To wannan 10 na farko na wannan wata da muke ciki ya fi sauran 350 ɗin nan gaba ɗaya daraja da falala da hurumi a wajen Allah. Khairu ayyamid duniya, su ne mafi falalan ranaku na duniya gaba ɗaya. Hadisi ya tabbata cikin Sahih na Imam Bukhari daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma ya ce, cikin kwanaki 360 na shekarar nan babu wani yini da bawa zai aikata aiki wanda aikin nan zai zama mafi soyuwa a wajen Allah kaman goman farko na wannan wata da muke ciki, watan Zulhijja. Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, ko da jihadi? Saboda jihadi shine mafi falalan ibada. Suka tambayi manzon Allah, ko da jihadi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, eh, walal jihadu fi sabilillah, hatta jihadi saboda ɗaukaka kalmar Allah ba zai kai aikin da zaka aikata cikin goman farko na Zulhijja ba. Ibn Rajab al-Hanbali cikin littafinsa Lata'iful Ma'arif fi mali mawsimil ami min al-wadha'if ya ce, aikin da bawa zai aikata a goman farko na wannan wata da muke ciki, watan Zulhijja, ko da aikin a karan kansa ba ta da wani falala, aikin ba da wani falala na musamman, idan mutum ya aikata nan aikin a cikin goman farko na Zulhijja, ya fi wani aiki mai falala da za ka aikata a wajen Zulhijja, a wajen goman farko na Zulhijja. Misali shine hatta jihadi, jihadi da za ka yi saboda ɗaukaka addini, sadaka da za ka yi a cikin wannan goman farko na wannan wata ta fi jihadi da za ka yi a wajenta. Sai dai jihadi guda ɗaya. Akwai kalan jihadi guda ɗaya da idan mutum ya yi shi zai samu lada fiye da ibada a cikin goman farko na Zulhijja. Wannan jihadin shine illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bi shay'. Mutumin da zai fita jihadi, ransa da dukiyansa duka su salwanta, to wannan mutumin ladan shi ya fi aikata aikin alkhairi, aikin ibada cikin goman farko na Zulhijja. In ba shi ba, ba wani abin da yake da falala fiye da yin ibada, aikata aikin alkhairi a cikin wannan goman farko na wannan wata. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa Ashe yin ibada kowace iri wanda aka shar'anta a goman farko na wannan wata da muke ciki, wanda yau kwana 2 ne, wallahi yana da falala. Tasbihi da zaka yi, subhanallah da zaka faɗa, alhamdulillah da zaka faɗa, la ilaha illallah da zaka faɗi, Allahu akbar da zaka faɗi, murmushi da zaka yi wa ɗan uwanka musulmi, naira 200, 1,000, 50,000, 300,000 da zaka bayar mutum ya sayi layya a cikin wannan goman farkon nan, wallahi ya fi dukkan ibadu da zaka yi a wajen, kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Saboda haka mu ribaci wannan lokaci mai tsada. Wala Allah ba wanda ya sani idan na wannan shekara ya wuce, na shekara mai zuwa za a yi da shi. Da yawa waɗanda bara suna tare da mu a goman farko na watan Zulhijja, yau ciyayi sun tsira akan kaburburansu. Da yawa da ma'ana bara suna da ƙarfin jiki da za su aikata aikin alkhairi, suna da dukiyar da za su sadakar, amma bana babu lafiya, wala Allah babu dukiyan, wala Allah babu hali. Saboda haka mu ribaci lafiyanmu kafin rashin lafiyanmu, mu ribaci wadatanmu kafin talaucinmu, mu ribaci rayuwanmu kafin mutuwarmu, mu ribaci ƙuruciyarmu kafin tsufanmu. Lokaci baya jiran kowa, lokaci ba shi da wanda yake saurarawa. Mu ribaci lokacinmu, kada mu bari ya wuce haka kawai saboda shedan ya yi wasa da mu. Saboda haka ana so mutum ya yi azumi a goman farko na wannan wata. Wani zai ce, na ce goman farko har da ranar Idi? A'a, ai kai ka san cewa in an ce goman farko ba a nufin har da ranar Idi ɗin, saboda azumtar ranar Idi ai haramun ne. An rawaito hadisi daga wani sashi na iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce, kana ya kasance shi Annabi sallallahu alaihi wasallama la yaɗu siyama tis'a dhilhijja, baya barin azumtar kwana 9 a watan Zulhijja, kwana 9 na farko. Wannan hadisin Imamul Albani ya inganta shi, hadisin yana cikin Sunanun Nasa'i. Kuma yana daga cikin waɗanda suke azumtar kwana 9 na farko na wannan wata cikin sahabbai akwai Sayyidina Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma. Hakanan kuma cikin tabi'a akwai Al-Hasan al-Basri rahimahullah, akwai Ibn Sirina, akwai Qatada. Wa'annan duka kaɗan daga cikin magabata da na ambata wa'anda suke azumtar kwana 10 nan, ma'ana ina nufin kwana 9. Wannan yana nuna mana cewa yana da kyau mu azumce shi. Me yasa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana azumtarsa kamar yadda ya zo cikin Annasa'i. Nasiruddin Al-Albani ya inganta wannan hadisi. Akwai hadisi kuma da ya zo cikin Sahih Muslim daga Ummuna Aisha As-Siddiqatu bintu Siddiq radiyallahu anha tace, ni ban taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana azumtar kwanan 10 na farko na watan Zulhijja ba, ma'ana kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja ba. A wani riwayan tace, ni ban ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana azumi a cikin kwanaki 10 farko ba. A riwayan farko tace, ban ga Annabi yana azumtar 10 farkon watan Zulhijja ba. A ɗaya riwayan ta ce, ban ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumi cikin 10 farko na watan Zulhijja ba.
Ma'anan daban ne aiko? Na farkon yana nufin ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa azumtar farkon Zulhijja zuwa goman Zulhijja ba. A riwaya na biyu ta ce ban taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana azumi cikin goman farko na watan Zulhijja ba. A ma'ana na biyu yana ɗauka cewa wala Allah Annabi ɗin ba duka yake azumta ba, duk da ba duka yake azumta ba, ita bata gani ba. A riwayan farko yana nufin a'a, Annabi bai taɓa azumtan goman gaba ɗaya ba. Wannan hadisin wasu suna kafa hujja da shi cewa ka azumci kwanaki 10 ɗin ko kuma 9 na farkon nan ba shi ne abin da ya kamata ka yi ba, sai dai ka azumci wasu daga ciki. An tambaye Imam Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a Abu Abdullahi, ya ce an tambaye shi, shin hadisin farko da aka samo wanda Imamun Nasa'i ya rawaito cewa Nabi sallallahu alaihi wasallam yana azumtar kwanaki 9 na farko na wannan wata mai albarka, da hadisin Ummu Aisha da ke cikin Muslim da take cewa ita bata taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumtar kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja ba, aka tambaye shi ta yaya za a hada, sai Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu a jawabi na farko da ya kawo shine ya ce ai hadisin Ummuna Aisha an rawaito hadisi da yake saɓaninsa, shine hadisin Ummuna Hafsa kenan, wanda yake nuna Annabi yana azumta. Saboda haka sai a yi aiki da hadisin Ummuna Hafsa bintu Umar radiyallahu anhuma maimakon hadisin Ummuna Aisha radiyallahu anhuma, ‘yar Sayyidina Abubakar. Wannan shine ansan farko da Imam Ahmad ya bayar. Kuma ya ce ai hadisin Ummuna Aisha malamai sun yi saɓani akan isnadinsa. Haka wasu ma cikin malamai sun ce hadisin Ummuna Aisha malamai sun yi saɓani cikin isnadinsa. Kuma malamai suka ce a koda yaushe idan sahabbai suka ce, ɗaya daga cikinsu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kaza, wannan ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin wannan abin ba, za a ɗauki maganar wanda ya tabbatar da aikata abin. Saboda ma'al muthbiti ilmun khafiya anin nafi, wanda ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata abu, shi yana da ilimin da ya faku ga wanda ya kore wannan abin. Ma'ana, Ummuna Hafsa, Allah ya dada ita, tana da yaƙinin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata wannan abun, tana da ilimin haka. Ita kuma Ummuna Aisha wannan ilimin ya faku gare ta, ba ta da wannan ilimin, shi yasa ta kore. Wannan yana nuna mana cewa za mu yi aiki da abin da Ummuna Hafsa ‘yar Umar radiyallahu anhu ta faɗa. Wannan shine ansa na farko da Imam Ahmad bin Hanbal ya bayar. Akwai kuma lokacin da aka sake tambayarsa, sai ya ce ai hadisin Ummuna Aisha da take cewa ban taba ganin manzon Allah ya azamci kwana 10 na farko na watan Zulhijja ba, yana nufin Annabi baya azumtar daga farko har zuwa ranar Idi. Tana nufin Annabi yana azumtar kwana 9 ne kadai, shine abin da take nufi. Idan ka ɗauki riwayar ma ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama sa'iman al-ashra qat.
Da ta ce ban taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana azumtar kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja ba, tana nufin tara yake yi banda na 10, saboda ranar Idi azumtar sa haramun ne. Saboda haka wannan riwayan yana nufin cewa banda kwana na 10 za ka azumci kwana 9 ne in kana so ka azumta. Amma idan ka zo ga riwayan ma ra'aituhu sa'iman fil ashri qat, ban taɓa ganin shi yana azumi cikin kwanakin 10 farko ba, to malamai suka ce a nan ba zai yiwu a yi jam'i ba, sai dai a rinjayar da hadisin Ummuna Aisha radiyallahu anha cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumtan kwanaki 9, tana da ilimin da ya faku ga Ummuna Aisha. Ina fatan an fahimta. Saboda haka kada wasu abubuwa da kuke gani a kafafen sada zumunta cewa ba za a azumta ba kaza kaza, mun yiwa wasu ku sun gani, wannan kada ya rudar da ku. Za a azumta. Dama shi shaidan dama mai aikin shi a koda yaushe idan aka samu wani munasaba wanda Allah subhanahu wataala zai ba wa bayinsa gwaggwabar lada idan suka ribata, idan suka wato ribaci wannan munasaba, sai kaga wasu za su fito su ce ai abin ma kaza ne, ai bai inganta ba, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Kamar yadda suke cewa a'a, ranar Arafa in ta zo ran Juma'a ne ba za ka azumta ba, kaza kaza, maganganu dai. To saboda haka kada a ba da hankali ga irin waɗannan, za a azumta, falala ne. Wasu suna kore sitta Shawwal, wasu suna kore azumin Arafa in ya kasance ran Juma'a ne ko ran Asabar ne, wasu suna kaza, wasu suna cewa ma yanzu azumi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi na kwanaki 9 ba za a yi shi ba. Kada a wato ba da hankali ga irin wannan abin, Allah ya datar da mu. Cikin magabata da suke azumtar kwanaki 9 na farko wannan akwai Ibn Sirina. Ibn Sirina yana azumta, amma shi Ibn Sirina yakrahu an yuqala sama al-ashra, shi baya son a ce mutum ya azumci kwana 10, saboda kada a yi wahamin kaman har da ranar sallar layya zaka azumta. Saboda haka shi yana cewa mutum ya azumci kwana 9, saboda kada a yi wahami kaman cewa ranar Idi shi ma yana ciki. Amma Ibn Rajab al-Hanbali cikin littafin Lata'iful Ma'arif fi ma li Muslim al-Ami min al-Wadha'if ya ce ai ko da an ce kwana 10 aka azumta, a urfi an san cewa ma'lumun min al-ilmi bid darurati cewa ai ba a azumta ranar Idi dama. Saboda haka ko da an ce kwanaki 10 aka yi, an san cewa banda ranar Idi, saboda ko da bakance kai cewa zaka azumci kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja, to malamai suka ce yalzamuka zaka azumci kwana 9 ne banda ranar Idi din, saboda babu bakance cikin abin da yake haramun ne, abin da yake saban Allah ne, kuma azumtar ranar Idi haramun ne kuma saban Allah ne. Saboda haka yana da kyau ya mu 'yan uwa musulmi mu dukufa wajen yin ibada, kada mu yi kasa a gwiwa, mu ribaci wannan lokacin kamar yadda muka yi bayani. Hadisi ya tabbata cikin Musnadin Imam Ahmad daga Sayyidina Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu ranaku cikin ranakun duniyan nan wanda suke da girma a wajen Allah kuma Allah yana son a aikata aikin alkhairi a ciki kamar waɗannan kwanaki 10 na farko na wannan wata. Sai ya ce fa akthiru fihinna min at-tahlili wat-takbir wat-tahmid, ku yawaita hailala, ku yawaita kabbara, ku yawaita hamdala a cikin waɗannan kwanakin. Mu yawaita yin haka. Wannan hadisin Shu'aibu al-Arnaut ya hassana wannan hadisin. Al-Sheikh Shu'aib al-Arnaut rahimahullah ya wato hassana wannan hadisin. Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Alkur'ani wadhkurullaha fi ayyamin ma'lumatin, ku ambaci Allah, ku yawaita ambatan Allah cikin kwanakin nan sanannu. Malamai jumhuri, malaman tafsiri suka ce al-ayyamul ma'lumat a nan ana nufin goman farko na watan Zulhijja. Kuma Ibn Rajab al-Hanbali Ya ce mustahabbi ne mutum ya raya dararen kwanaki 10 na farkon nan da sallah da ibada, kamar da Sayyidina Sa'id ibn Jubair, yana cikin tabi'ai manya-manya, almajiri ne na Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, yake cewa: la tutfi'u surujakum layali al-ashr, kada ku kashe fitilunku a dararen 10 na farko na watan Zulhijja. Me yake nufi da kada ka kashe fitila? In ka kashe wutar ɗakin ka, me ya rage? Ka rufu ka yi bacci ba? To yana nufin a tashi a yi sallah, a yi ibada cikin daren, a raya dararen 10 na farko na watan Zulhijja. Mustahabbi ne a yi haka. Imamu Shafi'i shi ma ya ce mustahabbi ne ka raya dararen 10n farko na wannan wata da muke ciki, wata mai alfarma, watan Zulhijja. Wannan 10n farko na watan Zulhijja na da falala da yawa. Yana daga cikin falala da wannan 10n farko ke da ita, rantsuwa da Allah subhanahu wata'ala ya yi da ita, wal fajri wa layalin ashir, kamar yadda muka fara bayanin mu da shi, wa shaf'i wal watri. Imam Ahmad da Nasa'i sun fitar cikin tafsiri daga riwayan Zaid, daga Sayyidina Jabir, daga Sayyidina Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa layalin ashir ɗin nan, al ashru shine ashrul adha, shine kwana 10n farko wanda zai tike ranan sallar layya. Wa shaf'i wal watr ɗin nan, al watru shine ranan Arafa, 9 ga wata. Wa shaf'u ɗin nan, ash-shaf'u shine ranan 10 ga wata, shine yawmun nahari, ranan sallar layya, yawmal hajjil akbar kenan. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas shi ma ya fassara wa'annan ayoyi da bayanin da muka yi ɗin nan. Saboda haka Allah ya rantse da kwanaki 10 farkon nan, yana nufin suna da daraja, suna da alfarma a wajen Allah. Duk abin da Allah ya rantse da shi yana nuna mana darajar wannan abun, yana nuna mana me? Darajar wannan abin da Allah ya rantse da shi. Yana daga cikin falalan kwanakin 10n farko na wannan wata, yana daga cikin jumullar kwanaki 40 da Allah subhanahu wa ta'ala ya gana da Annabi Musa a cikinsu. Subhanahu wa ta'ala ya gana da Annabi Musa cikin kwanaki 40, wa wa'adna Musa 30 lailatan. Mun ba wa Musa alkawarin za mu gana da shi darare 30. Sai Allah ce wa atmamnaha bi ashirin, sai muka cika shi da kwanaki 10. Wannan kwanaki 10 na wa atmamnaha bi ashirin, malamai suka ce shine 10n farko na wannan wata mai albarka. Fatamma miqatu rabbih 40 laila. Malamai suka ce to kwanakin 10 na watan Zulhijja da Allah ya ce fa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbih 40 laila ɗin nan, yana cikin 10n farko da Allah ya gana da Annabi Musa ko 10n ƙarshe? Tunda Allah ya ce atmamnaha, mun yi cikonsa, mun cika, ko ba haka ba? Malamai tafsiri sun kawo saɓani. Mujahid, an karɓo riwaya daga gare shi, ya ce shi ne kwanaki 10n ƙarshen, ma'ana na Annabi Musa ɗin. Kwanaki atmamnaha bi ashirin ɗin nan shine 10n farko na watan Zulhijja, ma'ana a irgen na Annabi Musa ɗin shine zai zo a ƙarshe. Wasu malamai suka ce a ba haka ba ne, a farko ne, wallahu a'lam. Yana daga cikin falalan wannan kwanaki 10n farko da muke ciki na wannan wata mai alfarma, yana daga cikin faɗin Allah ta'ala: alhajju ashhurun ma'lumat. Hajji fa watanni ne sanannu, Shawwal, Zulqa'da da Zulhijja. Amma Zulhijja ɗin kwanaki 10 ne kaɗai.
Amma duk da kwanaki 10 ne, saboda alfarmarsa ma ya fi Shawwal da Zulqa'da, sai Allah ya ba shi darajan kaman shi ɗin ma wata ne, sai ya kawo shi da jam'i ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Saboda ai dukka ayyukan hajjin ma a cikin kwanaki 10 farkon nan ake yi, ko ba haka ba ne ba? Haka ne. Saboda haka an kawo riwaya, an karɓo riwaya daga Sayyidina Umar da ɗansa Abdullahi da Sayyidina Ali da Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud da Sayyidina Abdullahi ibn Abbas da Sayyidina Abdullahi ibn Zubair radiyallahu anhum gaba ɗayansu da sauran sahabbai, cewa alhajju ashhurun ma'lumat shine Shawwal da Zulqa'da da kuma goman farko na wannan wata na Zulhijja da muke ciki. Kuma wannan shine maganan mafiya yawa cikin tabi'ai, kuma wannan shine mazhabin Imam Ahmad, shine mazhabin Imam Shafi'i da Abu Hanifa da Abu Yusuf almajirin Abu Hanifa da Abu Thawr da sauran magabata. Yana daga cikin falalan kwanaki 10 farko na wannan wata da muke ciki shine al-ayyamul ma'lumat, wanda Allah ya shar'anta a ambace shi da yawa a ciki, kamar yadda subhanahu wa ta'ala ya arzita mu da dabbobi da za mu yanka, to haka nan kuma mu ambace shi ambato mai yawa cikin waɗannan kwanaki 10 farko. Su ne al'ayyamul ma'lumat, liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'ami. Yana nufin kwanakin 10 farko na wannan wata na watan Zulhijja. Malamai jumhuri cikin malamai sun tafi akan cewa su ne kwanaki 10 farko na wannan wata. Cikin malamai da suka tafi akai cikin sahabbai akwai Sayyidina Abdullahi ibn Umar da Sayyidina Abdullahi ibn Abbas. Haka nan kuma cikin tabi'ai akwai Ata, akwai Mujahid, akwai Ikrima, akwai Qatada, akwai wato Imam Al-Hasan Al-Basri. Haka nan kuma akwai Ibrahim An-Nakhai. Haka nan kuma Imam Abu Hanifa da Imam Shafi da Imam Ahmad cikin mashhuri na riwaya da aka rawaito a gare shi, gaba ɗayansu sun tafi akan cewa kwanaki 10 farko na wannan wata ake nufi. Amma wasu malamai suka ce ranan Idi ake nufi, tunda Allah ya ce su ambaci Allah yayin da za su yanka dabbarsu. Wasu malamai suka ce ai ranan Idi ake nufi. To ko ranan Idin ne ma ake nufi, har yanzu yana cikin 10 farkon ne. Saboda haka 10 farkon nan na da falala. Saboda haka mu yawaita ambatan Allah, mu yawaita aikata ayyukan alkhairi, sadaka, nafilfilu, sallan dare, kaddamar wa ɗan uwanka alkhairi, ko da da murmushi da zaka mishi, ko da ba za ka kaddamar mishi da alkhairi ba, kada sharrinka ya riske shi. Idan har ma baka da alkhairin da zaka bashi, to ka riƙe, ka kame daga wato riskar da sharri zuwa gare shi. Saboda shi ma kamewa daga sharri ɗin, shi ɗin ma alkhairi ne. Ka kame daga cutar da ɗan uwanka, shi ma ai alkhairi ne. Saboda haka idan baka da abin da zaka kaddamar na alkhairi, to ka riƙe sharrinka. Allah ya sa mu dace. Yana daga cikin kwanakin 10 farko masu falalan nan ranan Arafa. Ranan Arafa ita ce rana na 9, ko ba haka ba? Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim. Sayyidina Umar ibn Khattab ya ce wani mutum cikin Yahudawa ya zo ya sami Sayyidina Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu, ya ce masa, ya kai sarkin musulmi, ya kai amirul muminina, akwai wata aya a cikin littafinku, da gare mu ne mu Yahudawa wannan ayan ta sauka, da za mu riƙi Wannan ranar da ayan nan ta sauka a matsayin ranar tunawa, ranar Idi. Sai Sayyidina Umar ya ce wa Bayahudin nan, "Wace aya kake nufi ne ni?" Sai Bayahudin nan ya ce wa Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu, "Ina nufin al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Ran da wannan aya ta sauka, Allah ya muku albishir manya-manya guda uku. Na farko ya ce, a wannan yinin akmaltu lakum dinakum, na kammala muku addininku. Wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na cika muku dukkan ni'imomina. Ni'mati mufradul mudaf tufidul umum, dukkan ni'imomina. Wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yaddan muku yadda, na yaddan muku musulunci ta kasance muku addini. Kammala abu, idan aka kammala abu baya buƙatan ƙari. Idan aka cika shi, in ka ce za ka kawo wani abu, sai dai ka cire abin da Allah da manzansa suka kawo, sai ka sa naka. Kuma Allah ya ce ya yaddan mana musulunci a matsayin addini. Idan za ka cire abin da Allah ya yadda da manzansa suka yadda, za ka sa abin da Allah da manzansa suka yi fushi a kai. Wannan yana nuna mana hatsarin bid'a. Sai Sayyidina Umar ya ce wa wannan Bayahudin, "Ni fa na san ran da ayan nan ta sauka da kuma inda ayan nan ta sauka. Ayan nan ta sauka lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama a yinin Arafa, yana farfajiyar Arafa, ayan nan ta saukan masa ya karanta wa al'umma." Saboda haka ashe yana daga cikin falalan ranar Arafa wanda yake goman farko na wannan wata, yini ne mai girma wanda a yinin Allah subhanahu wata'ala ya yi declaring mana cewa addininmu na musulunci ita ce addini yaddadde a wajensa, ita ce addini da yake kammalalle, baya buƙatar ƙari ko bid'a, ita ce addini da yake dukkan ni'imomin Allah suna cikinsa. Allah ya riga ya cika mana ni'imominsa da wannan addini. Sannan kuma yana daga cikin falalan ranar Arafa, shi idi ne ga musulmi, kamar da Sayyidina Umar ɗan Khattab ya yi bayani cikin wannan hadisin, kamar yadda ya zo a wani riwaya daga Sayyidina Umar ya ce, "Kilahuma bihamdillahi idun lana." Ibn Jarir at-Tabari ya kawo shi cikin Jami'ul Bayan. Ranan Arafa da ranan 10 ga watan Zulhijja gaba ɗaya idi ne gare mu mu musulmi. Saboda haka ashe yinin Arafa yini ne mai daraja. Hatta ma wasu malamai suka ce ranan Arafa yana daga cikin iduka, ranan murna a cikin aljanna idan muminai suka shiga aljanna. Allah zai yi tajalli, muminai su ga Allah subhanahu wa ta'ala, su ni'imtu da irin ni'ima da babu irinsa. Yana daga cikin falalan ranar Arafa shine ash-shaf'u da Allah ya rantse da shi a cikin littafinsa, inda Allah yake cewa wash-shaf'u wal watr. Ash-shaf'u shine ranar Arafa, al-watr shine yawmun nahari. An karɓo daga Sayyidina Jabir, kamar da Imam Ahmad da Nasa'i suka kawo cikin tafsiri, cewa ash-shaf'u ana nufin wato ranan sallar layya, ranan 10. Alwatru ana nufin ranan Arafa, ranan 9 ga wata. Kuma malamai suka ce, kamar yadda ya zo cikin Musnadin Imam Ahmad daga Sayyidina Abu Huraira, an rawaito wannan marfu'an da kuma mawqufan gaba ɗaya, cewa faɗin Allah ta'ala wa shahidin wa mashhud nan, ash-shahidu da Allah ya rantse cikin wannan aya shine ranan Arafa, mashhud fa shine ranan Juma'a. Haka kuma Imamu Tirmidhi ma ya rawaito wannan riwaya marfu'an. Haka an rawaito daga Sayyidina Ali shi ma marfu'an. Kuma an rawaito cikin Ibn Hibbana a cikin sahihinsa daga Sayyidina Jabir ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Afdalul ayyami yawmu Arafa." Mafi darajan ranaku shine ranan Arafa. Wannan hadisin Shu'aib al-Arnaut rahimahullah ya inganta shi, ya sahaha shi. Duk wannan yana bayyana mana cewa fa mu aikata aikin alkhairi a ciki, kada mu bari ya wuce kara zube, kada mu bari kwanakin nan su tafi muna hira a majalisu, muna cin naman mutane, muna zagin mutane, mu ambaci wannan mu zage shi, mu ambaci wannan mu kushe shi, mu ambaci wannan mu afkawa mutuncin shi, mu kushe wannan, mu yi hassada wa wannan, mu yi keta wa wannan, mu yi kullaci wannan. Lokacinmu gaba ɗaya zai wuce a cikin saɓon Allah, ba tuba, ba istighfari, ba komawa ga Allah, ba tuna zunubai, ba tuna mutuwa, ba tuna cewa fa kwanakinmu kidayayyu ne, ba tuna cewa fa wata ran za mu koma ga Allah. Kamar yadda wanda suka gabace mu mutuwa suka mutu, haka mu ma wani lokaci za mu mutu. To me za mu gabatar kafin mu mutu? Allah ya ba mu opportunity da bai ba wa wanda suka riga suka mutu kafin mu ba. Me yasa ba za mu ribaci kwanakin nan ba? Wal asri innal insana lafi khusr. Allah ya rantse da zamani, ya ce dukkan 'yan adam, jinsin ɗan adam gaba ɗaya suna cikin hasara. Yace illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wa'anda ba sa cikin taɓewa da hasara su ne fa kaɗai wa'anda suka yi imani kuma suka aikata aikin ibada, sannan kuma suka yi wasiya wa junansu da gaskiya, suka yi wasiya ga junansu da haƙuri. Shin muna wa junanmu wasiya da gaskiya, mu aikata abin da Allah ya ce mu aikata, mu ribaci lokacinmu? Shin muna kwabar junanmu idan muka ga wani yana cikin rafkanuwa, yana cikin gafala, yana cikin sharholiya? Ko kuma ba ruwanmu, mu ma ɗin mun manta da Allah, muna cikin nasullaha fa nasiyahum ne, ko kuma muna cikin wadhakirin Allah kathiran wadhakirat, muna cikin waɗanda suka manta da Allah, Allah ya bar su, ko kuma muna cikin masu ambatan Allah maza da mata? Yanzu yau kwana 2 ga watan Zulhijja, cikin 48 hours ɗin nan me ka yi, me ka gabatar wa Allah? Ka tambayi kanka, ka ba wa kanka ansa. Me ka aikata wanda zai yadda da Allah? Me ka aikata daban na ibada wanda baka aikatawa a sauran ranaku saboda wa'annan kwanaki ne masu tsada, masu falala? Me ka aikata na istighfari da tuba daga zunuban da ka riga ka aikata saboda ka samu gwaggwabar falala da suke cikin wa'annan kwanaki masu tsada guda 10 farko na wannan wata? Ko kuma muna cikin wa'anda suke cikin sharholiya, ka saurari waƙa, ka saurari kiɗa, ka zauna ka yi dariya, ka ambaci wane ka yi dariya, ka ambaci wannan ka kushe shi, ka ambaci wannan ka lankaya mishi laifin da ba shi da shi, ka je ka ɓata shi a wajen wani saboda kai ka gyara abincinka. A'a, ka je ka aikata alfahasha, ka je ka aikata lalata. A'a, ka je ka yi ƙarya akan wani tamanin kaya da ba haka ka siya ba, ka ce haka ka siya saboda ka daki hancin wani. A ofis ka zauna ka rubuta, ka saci dukiyar jama'a, ka ha'inci al'umma. A'a, a filin zaɓe ka ha'inci mutane, ka rubuta sakamakon zaɓen da ba haka ba. Me ka yi a cikin kwanaki 10 farkon nan? Ka tambaye kanka. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, inji Sayyidina Umar. Ku binciki kawukanku kafin Allah ya bincike ku ranar tashin kiyama. Wazinu a'malakum qabla an tuzana lakum. Ku auna ayyukanku a nan rayuwar duniya, ku yi tankaɗe da rairaya kafin a auna muku ayyukanku ranar tashin kiyama. Ranar tashin kiyama babu ojoro, babu magudi, babu shontin, babu duk hanya na rashin gaskiya da ka sani da ake a duniyar nan. Innama hiya alhasanatu wassayi'at, ladaddaki da kuma zunubai. Duk wanda yayi yawa, faman thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Dukkan wanda ayyukansa na lada ya rinjayi zunubansa, to shi fa yana cikin Wani irin rayuwa yaddadde wanda Allah ya yarda da shi zai shiga aljanna. Wanda kuma ayyukansa, zunubansa suka rinjayi ladansa, shi kuma yana cikin wutan Hawiya. Wa ma adraka ma hiya, narun hamiya, ita ce wuta mai tsananin kuna, in ji Allah. Wallahi dole kaman yau kaman gobe kowa sai ya mutu, kuma kowa sai ya girbi abin da ya shuka a rayuwarsa na duniya. To gashi Allah ya kawo mu kwanaki mafi tsada, 10n farko na wannan wata. Me kai na taimakon gajiyayyu da aljihunka? Me na yi na ba wa mutane abinci, na ba su kuɗi da za su iya siyan dabban da za su yanka, ko kuma ka siya dabban ka ba su? Mutum za ka ga zai yanka rago biyar, shida da shanu ko kuma da shanaye, amma makota sai dai su ji ƙanshin suya da kuma ƙarnin jini na yanka rago da aka yi, amma ko da tsoka ba za su samu ba. Mutum za ka ga yana da ƙarfin da zai iya siyan rago 250 ya raba wa mutane, amma ba zai yi haka ba. Wani ya je hajji so shida, so biyar, so bakwai, yana ta zuwa, yana ta zuwa. Yana da kyau ka je, za ka samu lada, amma da za ka ciyar da mutane tun da ka riga ka sauke farili zai fi maka lada. Imam Malik bin Anas ya ce, in sanya farin ciki a cikin zuciyar ɗan uwana musulmi ya fi min alkhairi in yi itikafi, ya fi min alkhairi, ya fi min daraja akan in yi itikafin kwana 10 a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me hakan yake nuna mana? Yana nuna mana mu taimaka wa junanmu. Yau gajiyayyu sun fi masu wadata yawa a cikin zamantakewanmu, a anguwanninmu, a garuruwanmu. Wani hatta a cikin danginsa gajiyayyu sun fi yawa, amma baya taimaka musu koda da shinkafa mudu ɗaya. Amma idan bikin 'yarsa ya tashi, idan bikin ɗansa ya tashi, idan ɗansa zai yi birthday, wanda birthday haramun ne a musulunci, zai kashe miliyoyi, zai kashe ɗaruruwan miliyoyi, zai kashe kuɗaɗe na fitan hankali. Amma wallahi a cikin danginsa ma ba a rasa wanda zai kwana bai ci komai ba. To ina za mu je? A hakan za mu samu aljanna? A hakan muke neman rahaman Allah? A hakan muke bege cewa Allah subhanahu wataala zai rahamce mu? Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku tausaya wa waɗanda suke ban ƙasa bayan Allah, Ubangiji da yake sama sai ya tausaya muku. Da wannan nake kira da babban murya ga dukkan wanda murya na zai je wajen shi, ya taimaka wa gajiyayyu in yana da shi, ya taimaka wa danginsa in yana da shi, ya taimaka wa wanda ya sani da wanda bai sani ba, hatta maƙiyinka ka taimaka masa. Saboda innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Saboda haka ranan Arafa yana daga cikin falalar ranan Arafa, yini ne na gafarta zunubai, yini ne da Allah zai yanta bayi daga wuta. Hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani yini cikin kwanaki 360 na duniyan nan wanda Allah yake gafarta wa bayi ya yanta su daga wuta sama da yinin Arafa. Allah subhanahu wa ta'ala zai sauko saman duniya ya ce wa mala'iku, ga bayina, me suke so? Sai mala'iku su ce wa Allah, sun zo daga wurare nesa, ga gashinsu a nannaɗe, ga tufafin da ke jikinsu, kura ta bugi wannan ihrami, sun zo suna neman rahamarka kuma ba su ga azabarka ba duk da haka. Sai Allah ya ce wa mala'iku, ku zama shaida na gafarta musu gaba ɗaya, na ‘yanta su daga wuta. Allah zai gafarta waɗanda suka tsaya a farfajiyar Arafa gaba ɗaya. Saboda haka ranan Arafa yini ne da Allah yake yi wa bayi rangwame ya gafarta musu ya ‘yanta su daga wuta. Shi yasa aka samu cikin magabata Da suka shuɗe, ɗaya daga cikin sarakuna magabata, idan zai zo aikin hajji zai siya bayi ɗaruruwa dubbai. Idan ya zo da su farfajiyan Arafa, sai ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Allah, wa'annan bayinka ne, kai ka mallake su, duk da ka bani iko a kansu, ni ma bayina ne. Ya Allah, ka shaida na ‘yanta su gaba ɗaya. Ya Allah, ni ma ina nema ka ‘yanta ni daga wuta." Ashe yinin Arafa yini ne mai girma, mai falalan gaske. Ba a taɓa ganin shaiɗan ya shiga cikin tashin hankali ba, Iblis, tun ran da Allah ya halicce shi har zuwa ran da zai mutu, baya taɓa shiga tashin hankali da damuwa kamar yadda yake shiga cikin yinin Arafa. Zai shiga cikin kunci, zai zama kaskantacce, wulaƙantacce, saboda yadda Allah yake gafartawa bayi, yana cizar yasa, yana neman wanda zai ja su shiga wuta tare, amma ba zai samu ba. Allah yana gafartawa bayi. Shedan bai taɓa shiga cikin matsala ba kamar yadda yake shiga cikin yinin Arafa, sai dai yadda ya shiga matsala ranar yaƙin Badar, shi ma kwatankwacin irin yinin Arafa ne. Lokacin yaƙin Badar, lokacin da Iblis ya zo ya samu Qurayshawa kafirai, ya ce musu, "La ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarun lakum." Yau kan ba wanda zai ci galaba a kanku, ni ma mataimakinku ne, ku zo mu je yaƙi. Ya ɗauki siffar Suraqa bin Malik, suna tafiya, sun nufi farfajiyar Badar, sai mala'iku suka fara sauka. Allah ya saukar da mala'iku lokacin yaƙin Badar. Da mala'iku suka fara sauka, sai Iblis, shi Allah ya yaye mishi hijabi, yana ganin mala'iku, ya ma rayu da su a cikin aljanna ai. To sai da ganin haka sai ya saki hannun kafirin nan da ya kama, ya ce, "A'a, ba zai yiwu ba, ni ina tsoron Allah, inni ara ma la tarawna, ni ina ganin abin da ba kwa gani." Sai ya bar su ya ware, ya shiga cikin matsala. Me yasa? Saboda ya ga mala'iku, da ya tsaya za a fille kan shi kamar yadda aka fille kan sauran kafirai. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ƙarfin dacewa da ranar Arafa. Abu na ƙarshe shine yana da kyau mu azumci ranar Arafa ko da ba mu samu mun azumci sauran ranakun ba, saboda hadisi ingantacce cikin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumci ranar Arafa, Allah zai gafarta masa zunuban da ya aikata wanda suka riga suka shuɗe da kuma wanda zai aikata nan gaba na shekara mai zuwa. Saboda haka idan ba mu samu mun azumci sauran kwanakin ba, mu samu dama kada ya kubce mana mu azumci ranar Arafa. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yin haka. Allah subhanahu wataala ya dace da mu zuwa ga sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma mu yi wa ƙasanmu na Borno da ƙasanmu na Najeriya duka addu'a, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Ya Allah, duk wanda ba maslaha ba ne ga al'umma, wanda ba maslaha ba ne ga al'umma, mu roki Allah ya kawar da shi. Duk wanda yake maslaha ne ga al'umma, ko baya kan karaga, Allah ya kawo shi. Wannan shine addu'an da za mu yi. Kar mu ayyana kowa, kar mu ce wane, kar mu ce wane. Allah ya san bayinsa fiye da mu. Mu mu roki Allah maslaha, mu roki Allah alkhairi, sai Allah ya kawo mana alkhairi a mataki na jiha, a mataki na wato ƙasa, a mataki na ƙananan hukumomi, a dukkan matakai na majalisar wakilai, na majalisar dattawa, dukkan dai elective positions ɗin nan gaba ɗaya mu roki Allah, Allah ya ba mu nagari, Allah ya datar da mu, ya ba mu zama lafiya. Allah subhanahu wataala ya ba mu tsawon rai mai albarka da wadataccen lafiya da ilimi mai albarka da ikhlasi da wadata da rufin asiri duniya da lahira. Allah subhanahu wataala ya albarkace mu, ya albarkaci zuri'an mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.